الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Juma'a 23 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 23 ga watan Disamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 440 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin littafi na 53, Kitabu Zuhud warraƙa'iq, a inda a yau kai tsaye za mu tashi lamba hadisi na 1869, hadisu Sa'adin kala. Wannan hadisi hadisin Sa'ad ne, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce: Inni la'awwalul arabi rama bisahamin fi sabilillah. Ya ce ni ne balaraban farko da Allah maɗaukin sarki ya datar da hannuna, ya sa albarka a cikin kibiyoyina, ya saita kayan yaƙi na, da ni ne farkon wanda na fara harba kibiya a fagen jihadi saboda Allah. Malam a ƙasa yake cewa kana zalika fi sariyatin Abdata bin al-Haris bin al-Muttalib. Wannan ya kasance a cikin sariya ne na Ubaida bin al-Haris bin Abdul al-Muttalib wanda annabi ya tura ta. Ita wannan sariya ta tafi tun kafin yaƙin Badar ne. Wa kana al-qitalu fiha awwalu harbin waqa'at bainal mushrikin wal muslimin. Wannan yaƙin da ya faru, ɗan ƙwarya-ƙwaryen yaƙi, shine yaƙin farko da ya fara gudana tsakanin musulmi da kuma mushrikai. Wa hiya awwalu sariyatin ba'athaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi sanati al-ula min al-hijra. Wannan yaƙi shine yaƙin farko da annabi ya taɓa turawa ko ya fara turawa a shekaran farko bayan hijira. Ba'asa nasan minal muslimina ila Rabigh. Annabi ne ya tada wasu jarumai ya tura su su je su tsare mashigar Rabigh, liyalko era liƙureshin, saboda su tare Iran liƙureshin, ayarin Ƙuraishawa da za su tafi fatauci ƙasan Sham, da zimman duk abin da aka samu na riba to za a kashe wannan kuɗi ne a yaƙi annabi da sahabbai a garin Madina. Fataramo bisihami, sanda suka haɗu da wannan ayarin sai suka yi bayayeniyan harbe-harben kibiyoyi a tsakaninsu. Walam yakun bainahum musabaka, ya kasance a tsakaninsu babu wani wanda aka kashe daga cikin wannan karan battan kibiyoyi da aka yi. Fakana Sa'adun awwalu marrama. A wannan yaƙin Sa'ad shine farko a ɓangaren musulmi wanda ya fara harbi da kibiyan shi a cikin dandazon waɗancan mushrikan.
Sa'ad ya ce wa ra'aituna nagzu wa malana ta'amun. Ya ce a zamanin Annabi mun samu kanmu muna fita jihadin ɗaga addinin Allah, amma daidai da wadataccen abincin da za mu ci ba mu da halin shi, illa waraqul hublati, sai dai ganyen ƙaya muke samu muke ci, wa haza Samaru, da kuma ganyayyakin dawa su muke zuwa mu ɗaɗɗibo, mu zuwa ɗan tafasa mu samu mu ci mu da iyalanmu. Wa inna ahadana la yada'u kama yada'u shatu. Sa'ad ya ce idan ɗaya daga cikinmu ya je tsugunan ba haya, to ba haya yake irin na akuya. Malahu khiltun, ba haya ne dunkulalle irin yadda kake ganin kashin tumaki da awaki. Summa asbahatu Banu Asadin tu'azzurni alal Islam. Ya ce ni ɗin da aka fara musulunci da ni, mu da aka yi gwagwarmayan Islama da mu, duk wani wahalan gina musuluncin nan da mu aka yi shi, sai a waye gari a ce wai Banu Asad su ne za su yi ƙara na cewa ban iya musulunci ba ni? Haba. Haisu idan mala ce khibtu idan wa dalla sa'ayi. Ya ce in kuwa haka ya tabbata waɗannan ne za su yi ƙarana, to na taɓe, kuma aikina na baya ya zama na banza kenan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Sadu yana daga cikin wanda da su aka fara musuluncin nan, komi da shi aka fara. Ƙarshe wai sai aka waye gari wasu sun shigo cikin addinin, sun zo sun baza riga, wai sun ce wai ma bai iya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Mun gano wannan? Yace to in waɗannan su ne za a ce sun san addini, ni ban sani ba. Yace khibtu idan wa dalla sa'ayi. Yace to aikin banza kenan na yi. An fahimci wannan da kyau ko? Malam zai ɗan taƙaita mana ɗan taƙaitaccen bayanin me ya faru Sa'ad ya faɗi wannan maganar. Malam ya ce Banu Asad kanu fi manirtadda ba'adan Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sunan Banu Asad ɗin suna daga cikin waɗanda suka yi ridda bayan Annabi. Ka san matsalan da aka fuskanta matsala ne guda ɗaya, kuma kowace irin da'awa daga cikin da'awoyi na annabawa da salihan bayi takan fuskanci irin wannan matsalar. An gane? Da'awar annabawa da suka gabata, duk waɗannan da'awoyi matsalan da suka samu kenan, suka samu tasgaro. Allah madaukin sarki sai ya tsare da'awar Annabi da yake ita da'awa ce khalida madaddahar. Sai ya zama Annabi farkon aiko shi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a garin Makka, sai da ya kwashe shekaru 13 yana tarbiyyan mutanen garin Makka, ma'ana Quraish da sauransu. Bayan da ya hijira, ya haɗa waɗannan Ƙurayshawan da mutanen Madina da sauran baƙin da suka yi hijira, ya shekara 10 yana tarbiyyansu. Kaga mutanen Makka sun ƙoshi da tarbiyya na shekara 23 tare da Annabi. Su kuma mutanen Makka, mutanen Madina suna tarbiyyan shekara 10 ne kadai. Za su da ina la yastawi take? Jama'a, mun gano wannan? La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Ba zai taba zama ɗaya da waɗancan da suke wancan aikin da kuma waɗannan ba, ba ɗaya suke ba kwata-kwata. To sunfin mutum na uku Su ne mutanen da suka ga ta nuna, suka ga ɓurusu, suka ga kuɗi raba-raba, ga mulki baja-baja, sai suka sheƙo a guje, sai suka shigo cikin addinin. Ba fa jiya aka haife su ba, suna nan, amma ba su yadda da tafiyan ba ne, saboda tafiya ce ta wahala, tafiya ce ta ba komi da talauci, tafiya ce ta kunci da waye-waye, an kwashe shekaru barkate ana yi. To amma da su ga ta nuna, gwamnatin Annabi ta ci garuruwa da ƙasashe da yaƙi, kuɗi da mulki ya samu, to sai 'yan wara aitan nasa ya na fi dinillahi afwaja, sai suka shigo cikin addinin. To bayan rasuwan Annabi, kaga waɗannan gayyen da suka zo na ƙarshe, to cikinsu ne aka samu wanda suka yarda. Su kuma Annabi bai tarbiyyansu ba sai wata 2, wata 3. Zai yiwu mutumin da ya shekara 23 da shi aka gina harka, da wanda ya shekara 10 da ɗan wata 3 ko wata 5 ko dai ma shekara 1 ne, za ka iya haɗa su? To inda Allah ya taimaki da'awar Annabi, sai ya bar wasici da cewa al'a'immatu min ƙuraishin, jagoranci ƙuraishawa ne kawai za su yi. Don Annabi na rasuwa kwatsam sai mutanen Madina suka ce to a rama masu biki, sun mai da harkan ya zama harka ne na biki. Cin da naku ya yi shekaru 10 a garin nan kuma bako ne, to ya kamata mu kuma 'yan gari mu ma a bamu maɗana. Suka ce minna amirun wa minkum amir, yanda aka samu shugaba a cikinmu ku bari mu yi, in kun ƙi kuwa to ku naɗa naku, mu ma mu naɗa namu. An fahimci wannan da kyau ku? Sahabbai suka gabatar masu da bayanai daga Annabi, Allah maɗaukin sarki ya taimaka suka karɓa. Kun ga banda Allah maɗaukin sarki ya ma da'awar Annabi gata, ya zama Ƙuraish su suka anshi jagorancin ku, da an ba Ansar tun daga zamanin Abubakar za ta watse gayyar, sai dai kawai wanda Allah ya kiyaye, sai dai a riƙa jin labari an taɓa yin wani addini. Amma da yake Allah maɗaukin sarki bai nufa haka ba, sai ya tsare ma Annabi da awan shi, sai ya zama wanda suka san darajanta tun sanda aka gina ta ba a da komi, ba a zama kowa ba, su suka riƙe ta bayan rasuwan shi. A lokacin sai 'yan wara'aitan nasa ya da na fi dinillahi afwaja, sai suka yunƙuro da cewa su ne jagorori. Su kuma sai suka bullo da riguna iri-iri. A duk da awon wani malami in waɗannan sau kunno kai ko sai sun kayar da ita, sai sun rushe ta. Don dama kuɗi ya kawo su, ko kuma sun ga mulki da suna da ɗaukaka da buwaya cikin ƙasa, wannan shi ya zo da su, kuma abin da za su nema kenan. Ko da an ta daddannewa ana bibbinnewa, ƙarshe sai ta bayyana. Mun gano wannan da kyau ko? Duk yanda aka yi. To shine malam zai ba mu labarinsa a nan. An gane shi sa da ya fara baka labarin, shine farkon wanda ya fara harbi da saham a cikin addinin Musulunci. Wai a waye gari ƙauyawan Kufa, ƙabilan Banu Sa'ad, wai zo su ce wai ban iya musulunci ba. An gane, wai ni ne ban iya musulunci ba. Misalinsu misalin 'yan wawa. Kun fahimci wannan da kyau ku? Shi sa wa tilkal ayyamu na dawilu ha bainan nas. Ita wannan fikira kufuriya ita suka ɗauko fa suka jona ma tafiyan baba. Exactly, ba wani bambanci. Sai a ce ku ja baki ku shiru, wai kada abokan zamanmu wai su ji labari. Wa bai san me yake yi ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai mala yake cewa su waɗannan mutane Banu Sa'ad, Banu Asad, na ce Banu Sa'ad, Banu Asad, kanu fi manirtadda ba'adan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna daga cikin ayarin da suke ridda bayan Annabi, cikin 'yan wara aitan nasa, manufofin addini duka suka yi watsi da shi suka zo da nasu.
Don dama wasu manufofin suka kawo su. To ku wannan manufan za su ɗauka ita ake yi, ita ake gudanarwa tsawon shekarun ma da aka yi da ba sa nan. Da suka ga abin da suka zo nema ba zai samu ba, sai suka bar addinin. Mala ya ce wattabi'u Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi, suka bi ɗaya daga cikinsu mai suna Tulaiha ɗan Khuwailid al-Asadi, lammad da annubuwa, yayin da ya da'awan annabta. Dama su fa haka suka di inda suke, a duk harka shugabanni biyu suke yi. Za ka ɗauka wai shugaban gaske da ake da labarin shi wai shine shugabansu. Ba su bin wannan shugabancin, suna da nasu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To da suka bi wannan annabin ƙarya, sun maƙatalahum Khalid bin Walid fi ahadi Abi Bakarin, sai Sayyidina Abubakar ya tura Khalid ya yaƙe su. Wa kasarahum, Khalid ya ragargaza rundunansu. Waraja a baqiyatuhum ila islam, 'yan burbushinsu suka yunkuro suka dawo ma addinin Musulunci. Wa taba Tulaiha, Tulaiha ya tuba, wa hasuna islamuhu, musuluncin shi ya kyau. Wasa kana mu'azzamuhumul Kufa, mafi yawancin waɗannan mutanen Tulaiha 'yan ƙabilan Asad, 'yan ƙabilan Banu Asad, sai suka zama sun zauna garin Kufa. Ba da zalika, bayan wancan riddan da suka yi. Sun makano mimman shaka Sa'ad bin Abi Waqqas, su ne waɗannan mutanen suka kawo ƙaran Sa'ad ɗan Abi Waqqas, ƙin da suke matafiyar Annabi na tintini, suka ƙi shiganta sai da suka ga kuɗi da mulki yana nan. Duk wani wanda ya daɗe tare da Annabi suna nan suna ƙin shi. Kun gane wannan? To su ne wanda suka kawo ƙaran Sa'ad, wa huwa amirul Kufa, lokacin yana jagoranci a Kufa, ila Umar hatta azalahu. Kun gane? Su ne suka kawo ƙaran Sa'ad lokacin yana gwamna a Kufa zuwa wajen Sayyidina Umar, har Umar ya kwaɓe Sa'ad. Wa ƙalo fi jumlati ma shakauhu, cikin abubuwan da suka faɗi na ƙaran da suka kawo nashi, suka ce innahu la yuhsinu sala, wai bai iya sallah ba. Mun gano wannan da kyau ku? Suka ce wai Sa'ad bai iya me? Bai iya sallah ba. To shine ce in ko ban iya sallah ba, to daɗewa na cikin tafiyan Annabi ya wanda ban san me nake yi ba. An gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mahallin shahid a cikin wannan abin da muka karanta shine ba su da me? Ba su da abinci. Alamun me? Alamun zuhudu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81, Kitabun Riqaq, babi na 17, babu kaifa kana aishin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa ashabuhu, babin da ke bayani dangane da rayuwan Annabi da kuma sahabban shi. Mun gane wata halihim min duniya, da irin yadda suka tunkuɗe duniya suka rungumi addini, kuma addinin ya kai magaci. Yasa duk lokacin da mutane suka ce wai da awa za su yi, amma kowanne daga cikinsu yana da haƙoran burgu, ba inda za su, ba inda da'awan za ta, don kashe ta za su. An gane? Su Annabi da sahabbai duniyan tunkuɗe ta suka yi, sai suka gina addinin. Haka ake yi. Duk mutumin da ya tsaya yake son ya gina addini, sai ya saki duniya saki uku. An gano wannan da kyau ko? Sannan addinin zai ginu. In ko ka ce a'a, duniyan ne dole ka ɗibe ta, kana da 'ya'ya, kana da kaza, ka dama ba addini ya kawo ka ba, ƙarya kake yi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko?
Da'awan ne suke neman su rusa su gina kansu, ba su rusa kansu su gina da'awar ba. Allah madaukin sarki ya kyauta. Hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce: Allahumma rzuq ala Muhammadin qutan. Allah madaukin sarki, ka azurta iyalan annabi da abin da za su ci kaɗai su rayu. Kun gane? Ba wai su tara abun duniya a riƙa ba da labarin irin abubuwan da suka mallaka na gine-gine da ababen da suka mallaka na kadarori da sauransu ba. Su ci abincin da dai ba za su mutu ba, addinin Allah kuma ya gaba. Addu'ar manzan Allah kenan. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce ma'anar hadis annahu talaba al-kifaf. Annabi ya roki Allah maɗaukin sarki gwargwadon abin da zai wadace shi ne. Fa innal qut ma yaqutul badan wa yakfi anil haja, shine ɗan abin da zai tare buƙatar rayuwanka. Wa fi hazil hala salamatun min afatil gina wal faqr jami'an. Idan Allah maɗaukin sarki ya sa ka fi ƙarfin abincinka, ka zauna lafiya. Illan talauci da illan wadata ka zauna lafiya da shi. Kai dai baka rasa abin da za ka ci ba, ko da ba daɗi, kaga ka fita daga bala'in talauci. Sannan kuma bala'in wadata da ke sa a yi addini da rayuwar al'umma zagon ƙasa, kai kuma Allah ya raba ka da wannan. Mun gano wannan? Bala'o'i ne guda biyu annabi ya roƙan ma kanshi da iyalan gidan shi, Allah ya tsare su. Bala'i na farko shine magana a kan Allah ya raba shi da irin wannan wadatar da yau mutane suke hankoro tsiya-tsiya sai sun mallaka. Sai kuma Allah ya raba su da talauci, wanda talauci yake saka mutum cikin matsala na neman abin da zai rayu ta hanyar rashin gaskiya da cin amana da ha'inci da yaudara. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81, Kitabun Riqaq, babi na 17, babu kaifa kana aishin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabuhu. Hadisu Aisha radiyallahu anha qalat, wannan hadisi na Aisha ce, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda, ta ce: ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاث ليال تباعا حتى قبض. Tace tunda annabi ya yi hijira ya zo Madina har Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ran shi, ba a taɓa girka abincin da aka dafa da alkama tsawon kwana 3 a jere a gidan annabi ba. A ci a ƙoshi kwana 3 a jere, ba taɓa yin haka gidan annabi ba har ya rasu shekara 10. Ba taɓa yi ba. Kuma annabi bai bar addinin ba, annabi bai ƙorafi ba, ba zo an nemo kuɗin jihadi ko kuɗin fai'i ko kuɗin humusi ya ware wani ya ce ya kamata ya halatta ma kanshi don yi wahala da shi aka wahala wajen gina addinin nan ba. Annabi bai faɗi wannan maganan ba, kuma bai ya aikace an gani ba. Kun gano wannan da kyau ku? Duk abin da ya roro addinin ya miƙa ba, sai Allah maɗaukin sarki ya sa albarka ya tsare abin da ya yi. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 70, babul at'ima, a lamban babi na 223, babu ma kana nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabuhu ya'kulun, babin da ke bayani akan cimakar annabi da kuma sahabban shi. Mun gani Aisha a cikin hadisin ta ce hatta qubida, isharatun ila istimirarihi ala tilkal hal Muddatu iqamatihi bil Madina. Wannan ishara ne ƙarara da ke nuna cewa tsawon zaman Annabi a Madina haka halin shi yake. Wahiya 10 sinin, shine shekaru 10 da ya yi. Mimma fiha min ayyami asfarihi fil gazwi, cikin waɗannan shekaru 10 hatta tafiye-tafiyen yaƙe-yaƙen da Annabi ya je, a wannan tafiyan bai taɓa samun abincin alkama ya ci ya ƙoshi na tsawon kwana 3 ba. Wal hajji wal umara, har tafiyan hajjin shi da umara, manzon Allah bai daki abinci ya ƙoshi da abincin alkama ba. Mun gano ba maganan fa mun miƙe ƙafa ne a sha duniya. An gane wannan da kyau ko? A rusa abin da yake na amana ne don neman duniya ba, duk ba irin wannan ba ne. Saboda addinin Allah amana ce, kuma sabon manzan Allah bayan Annabi ba su ci amanan shi ba. An gane wannan da kyau ko? Shi sa Qur'ani ya sauka ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba sam. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Malai ce hadisu Aisha ta radiyallahu anha qalat, wannan hadisi hadisin Aisha ne, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda, ta ce ma akala ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aklataini fi yawmin illa ihdahuma tamrun. Aisha ta ce Annabi a cikin abincin shi na kwanaki 2 bai taɓa cin abinci sosai na gaske ya ƙoshi ba, face ɗaya daga cikin cimakan ya zama dabino aka samu aka ci. Mun gane? Kaman kai yanzu a gidanka a ce aklateni fi yaumin, abincin safe da na rana, ko ka ce abincin rana da na dare. Kun gane? Ba zai taɓa yiwuwa ka ci shinkafa ka ci tuwo a zauna lafiya ba, face ɗaya daga cikin abin da za ka ci dabino ne. No, bai taɓa haka ba. A samu abinci sosai a ci. Yanzu ko tiya biya ka ta sama na dabino za ka ƙoshi? Sai dai ka gaji. Mun gano wannan da kyau, ka ji ya fita ranka ka bari kawai. Haka suka rayu waɗannan ba suka yi addini. An gane? Amma ga mutum an mutu an bar su da dukiyar amana, wai ya riƙa cewa shi fa yanzu yana da iyalai, ya manta wanda ya bar dukiyan da suka ɓata, shi fa yana da iyalai suka tozarta iyalan shi. Ya manta fa, amma yana ƙoƙarin tattalin nashi, yana cewa shi fa yanzu yana da iyalai fa. Wanda suka ci amanan yana da iyalan da ya ninka nashi bi da ƙari. Shi bai karanta wannan karatun ba, wai duk wannan cin amanan a yi shiru. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Wai cin da yana da iyalai ya halatta ya ci amana domin ya kiyaye martaban iyalan shi, amma shi kuma wancan da ya wahala shi kuma a tozarta nashi. Wannan ba komi ya wuce, cin da shi yana lahira to nashi su tozarta ba komi, tunda ba zai dawo ya hada 'yan daba ko a gazara idanun shi ba. Shi ba wannan cin da baya nan to haddis bila haraj. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81, kitabun Riqaq, babi na 17, babu kaifa kana aishin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabuhu. Hadisi Aisha da radiyallahu anha annaha qalat li Urwa, wannan hadisi Aisha ta ruwaito take ce ma Urwa, ibn ukhti, ya kai ɗan ‘yar uwata, in kunna lananzuru ilal hilali summal hilali, ta ce muna kallon wata ya shiga ya ƙare, wani watan ma ya shiga ya ƙare. Ƙala Urwa thalathata ahilla fi shaharaini, wata biyu suke yi, ma'ana za su ga wannan watan kaga ya wuce ku, wannan zai shigo kwana 30, wani kwana 30 ɗin ma ya wuce. Wata uku a cikin kwana nawa? Kwana 60.
Wa ma uqidat fi abiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama narun. Ta ce ba a kunna wuta a gidan annabi ba, ba a ɗora girki ba gidan annabi, amma kun cika duniya da raki cewa shinkafa ta tashi. An gane gidan mai gidan gashi ba abinci shi ma. Sai don bambancinmu da nasu, su shugabannin suna cikin wadata, talakawa ne suke cikin ukuba. Haka ne? Amma su kowa ne, yadda ta shafi gidan yallaɓai haka ta shafi gidan talaka, kowa yana ciki. Ta ma maganar rashi da maganar rashin mallaka, mun gano wannan da kyau ko? Kowa yana cikin wannan rashin mallakar. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗauki ya nuna ku matsar da su kan sanyin nan. Haba. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Shi sa wani lokaci ku riga amfani da hankalinku kafin muku magana. Yanzu wajen nan sanyi yake da shi, kun bar yaran mutane a kan shi, kuma wai dukkan ku masu hankali. Yanzu ko ku ya kamata ku zauna kan sanyin tiles, ku da kanku, banta na yara. Allah ya kiyaye. Take cewa ba kunna wuta a gidan annabi ba. Kun gano wannan da kwana uku. Faƙultu ya hala, sai shi Urwa ya ce, ya ke ƙanwan mahaifiyata, ma kana ya ishukum, menene abincin da kuke ci? Ƙalar, ta ce, al'aswadani, baƙaƙe biyu, attamru wal ma'u, dabino da ruwa su muke ci. Illa annahu qada kana li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama jirani min al ansar, sai dai annabi ya kasance yana da maƙota mutum biyu daga cikin mutanen Madina. Kanan lahum mana'ihu, su suna da raƙuma. Wa kanu yamnahuna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama min albanihim, sukan ɗan matso nono na raƙuma ko na awaki da tumakinsu, fayaskina, su kawo mu annabi, shi kuma sai ya ɗan ba mu musha. Yanzu nono na ƙosarwa ne? Za ka sha nono yanzu sai abincin rana? Eh, ku yi magana mana. Ba wanda zai sha nono ya ƙoshi. Ɗan wannan ne an samu wannan nonon za ta godiya a gidan, ana jin daɗi. Yanzu an ɗan canza baki, amma baka ji tsiya na ba abinci a gidan manzon Allah ba. Za ka zo ka ji wannan labarin kuma da suke badawa fa, suna bayarwa ne bayan an samu wadata. Wannan ya halatta ka ba da labarin wahalan da ka ci a baya sanda kake cikin wadata, ba lokacin da kake cikin bala'in ba. Lokacin da ake cikin kuncin bai halatta a ba da labari ba, sau da zai zama cin fuska. Amma bayan an fita daga cikin tsanani, to ya halatta a yi labari. An gano wannan da kyau? Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari fitar da hadisin a littafi na 51, Kitabul Hibati, babin farko, babul hibati wa fadliha wa taharidi alaiha, babin da ke bayani akan kyauta da falalarta da kwadaitarwa da zaburarwa akan lalle a riƙa yin kyautan. Jama'a, mun fahimci wannan? Kaga ana ma annabi kyauta yana karɓa. Mun gane annabi yana karɓan kyauta, sadaka ne annabi baya ci. Duk wanda ya ba annabi kyauta, kowaye, ko mun kankantan abu, manzan Allah yana karɓa. An gane wannan? Shi kuma sadaka kasawan mutum yake sa a bashi sadaka, shi kuma annabi ba ƙasashe ba ne yasa baya karɓa, amma kyauta ƙauna ke sa mutum ya baka abin shi. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa yana daga cikin ɗabi'a da al'adan 'yan bida'a, su ba sa karɓan kyauta, ba sa karɓan sadaka. Waɗannan su kuma ɓatattu ne. An gane? Shi annabi sadaka ne baya ci, kai kuma da ba kowa ba, ba wanda ya hana ka cewa ba za ka ci Hatta sadakan ba, sai in kana da wadata ne. In kana da wadata, wannan kuma ba matsala. Hadisi Aisha ta radiyallahu anha, wannan hadisi hadisin Sayyida Aisha ne, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce tuwafiyan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hina shabi'ina min al-aswadaini at-tamr wal ma. Ta ce kaga sai ma da annabi ne fa ya rasu sannan ruwa da dabinin ya fara ma isan mu. Sanda annabi yake raye ana sha da haƙuri ne, sai da ya rasu ne ma ruwan da dabinin ya wadata. Daga baya lokacin khalifancin Sayyidina Umar, lokacin ne al'amari ya zama da sauƙi a kan kowa. Amma haƙuri suka yi wajen gina addini, haƙuri suka yi wajen rayuwa, haƙuri suka yi wajen komi. To kenan idan wane ya gabata ya sadaukar ko waɗanda suka ce sun goyi sun biyo bayan shi gwanayen tsare amana, to ya kamata su fi shi. Haka ne, saboda shi ya sadaukar da nashi, su kuma babu shegen da ya ba da kwabo. An gane wannan da kyau ko? To ya kamata su fi shi. To sai ya zama fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, ko fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u kulla shay'in. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da hadisin a littafi na 70, Kitabul At'ima, babi na 6, babun man akala hatta shabi'a, ƙarƙashin babin da ke bayani akan mutumin da ya samu abinci ya ci ya ci har ya ƙoshi. Domin Aisha ta ce ba marga ƙoshi ba har sai da bayan rasuwar manzon Allah. Almuradu annahu sallallahu alaihi wa alihi sallama shabi'a hina shaba'u wastimirari shaba'ihim wabtida'uhu min fatih Khaybar. Abin da yake nufi, lokacin da annabi ya fara samun abinci fa ya ci ya ƙoshi, lokacin ne su ma iyalai suke ƙoshi, kuma wannan abin ya ɗan fara ne a lokacin da ake fatawa Khaybara. Wa zalika qabla mautihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi thalath sinin, lokacin annabi yana dab da rasuwa, kafin rasuwan shi da shekara 3. Wa muradu Aisha bima asharat ilaihi min ash-shaba'i huwa min at-tamri khassa duna al-ma. Tana nufin dabinin ne kaɗai ban da ruwa, ai ruwa ga yanan fala-fala. Lakin qarinatuhu bihi isharatin ila anna tamam ash-shaba'i hasala bi jam'ihima, sai dai ta haɗa ruwan da dabino ne saboda ƙoshin yana farawa ne ko ana fa'idantuwa da shi idan an haɗa abun biyu ne. Faka annal wawu fihi bi ma'ana ma'a la li annal ma'a wahdahu yujadu shaba'i minhu. Ba ta nufin wai ruwan ne in an sha kaɗai wai yake ba da ƙoshi ba, a sai an haɗa su duka sannan ne za a samu ƙoshi ya tabbata. Waɗannan ba su suka yi rayuwa da annabi, duk wani wahala da aka sha sun sha shi tare da shi. Kamata ya a ce idan wani daɗi ya zo su fi kowa more ma daɗin, saboda sun sadaukar sama da duk wani tsinanni. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Hadisu Abi Hurairata radiyallahu anhu qala ma shabi'a ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ta'ami thalathati ayyamin hatta qubida. Abu Huraira ya ce annabi bai taɓa samun abinci na kwana 3 jere ya ci ya ƙoshi ba har annabi ya bar duniyan nan. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 70, Kitabul At'ima, babin farko, babu qaulul lahi ta'ala kulu min tayyibati ma razaqnakum. Duk abin da zaka ci ka ci halal. Wallahi daga ran da ka taza shubuha da yaudaran kai da ha'inci da cuta da handama da babakere, wallahi za ga yadda Allah zai ma rayuwanka da na iyalanka. Yanzu dai da kake wannan ko ba matsala, ci gaba da yi, ci gaba. Kai dai kaga yan da 'yan siyasan da yau suke. To wannan duniya suka ha'inta, balantana kai da kake ha'intan addini. Allah shi kyauta.
Babun la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum illa an takunu bakina. Wannan babi zai bayani akan kada ku shiga garuruwan waɗanda suka zalunci kawunansu, ma'ana ƙasashen da aka hallaka mutanen ƙasan. To kar ku shiga irin wannan gari face kuna kuka. In kukan ido sharɓe bai yiwu ba, to sai ku yi kukan zuci. Mun gane? Saboda Diyaru Samud yana tsakanin Sham da Madina ne garin. Sannan inda aka hallakar da mutanen Annabi Lut, Suddum, shi kuma yana gefensu ne kaɗan, an gane, a hanyar Jordan, a nan wajen yake. Haka Diyar Art, duk suna bi ta waɗannan garuruwan harkansu da hada-hadansu na kasuwancinsu. Don ba zai yiwu daga Sham ka je Filistin ba sai ka bi ta waɗannan garuruwan duka. To shine Annabi ya karantar da su cewa duk sanda za ku bi ta irin waɗannan kufafe na waɗannan jama'a, to ya kasance kuna kuka, tsoron kada abin da ya same su ya same ku. Hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Annabi ya ce: la tadkhulu ala ha'ula'il mu'adhibina, la tadkhulu ala ha'ula'il mu'adhibina illa an takunu bakina. Annabi ya ce kar ku shiga garuruwan waɗannan waɗanda aka yi masa azaba face kuna kuka. Fa in lam takunu bakina, in ya zama ba kwa kukan hawaye shar shabar shabar, to fala tadkhulu alaihim, kar ku shiga, domin la yusibukum ma asabahum, don wallahi abin da ya same su zai iya samun kunan take. Ma'ana ba kuma damu ba ko ba kuma ɗauki izina ba ko Allah zai iya samun ku. Yasa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah kar ka sake ka matsu waɗanda kai ka san ba su da gaskiya. Allah bala'in da ya same su Allah zai same ka. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi a littafi na 8, Kitabus Sala, babi na 53, babu sala da fi mawadi'il khasafi wal azabi. Hadisi Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma anna nasa nazalu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama arda Thamud al-Hijr. Mutane ne a zamanin Annabi an je yaƙi an dawo, sai suka yada zango a ɗaya daga cikin unguwannin Samudawa na Hijir. Kun gane? Fasta min bi'iriha, sai suka ɗibo ruwa daga cikin rijiyan Darus Samud. Wa tajanu bihi, suka ɗibo gari suka kwaɓa. Fa'amarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yahriqu mastaqaw min bi'riha. Ruwan da suka ɗibo Annabi ya ce su zubar. Wa an ya aliful iblal ajina, garin da aka kwaba kuma su zuba ma raƙumi, raƙuma su sha. Wa amarahum an yastaqu min al-bi'r lati kanat tariduha annaqa. Yace ruwan da raƙuma suka tafi nesa wajen garin suka ɗibo shi za ku sha, ko kuma ku tafi can rafi bayan gari ku ɗiba ku sha, amma ruwan rijiyar cikin garin kar ku sake. Shi za jama'a duk sanda wani yake wani rashin gaskiya, yake cuwa-cuwa, yake zalunci da ha'inci, in ya ɗauki kuɗin wannan cutan ya ba kaka karɓa. An gano wannan? In ba ka bala'in zai ci ka. Kai hankali, kai hankali.
Ruwan garin an hana kwaba da shi. Ba wanda nake tausaya ma irin waɗannan azzaluman mata na gida su ɗibo dukiya su ciyar da su da wannan kuɗi na zalunci na Allah ya isa. Ka gaya mai yadda yara za su girma su albarka. Wai dan adam ya ɗauka wai in yi tawili, in yi yaudara, in yi ƙarya, wai zai canza tsarin Allah ne, zai canza dokan musulunci ne, zai ɗauke haƙƙin wani ya lalata ya gina nashi haƙƙin, saboda yaudaran kai da rashin sanin Allah. Talauci hauka ne. Sahabbai ba ga suna tare da annabi ba, ba cikin talaucin suke ba, ba zuhudu suka sa ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 60, Kitabul Anbiya, a babi na 17, babu qaulin lahi ta'ala wa ila Thamud akhahum saliha. Babul ihsani ila al-armilati wal masakina wal yatimi. Wannan babi zai yi bayani akan al-ihsan, kyautatawa ilal armila, a kyautata ma matan da mazajensu suka mutu, wal miskin da kuma talaka, wal yatim da kuma maraya. Waɗannan an yi umarni da a kyautata musu. Za ga mace miji ya mutu ya batta da 'ya'ya, biyan kuɗin haya kaɗai ya zama mata bala'i. Amma society ba ruwansu da wannan, ba ruwan al'umma da wannan. A kore ta daga wannan gida ta je te roƙo te bara wancan gida. Ba wai ma fa ana maganan wai makarantar da 'ya'yanta za su je ba ne, ba na ake ba. Ba ana maganan abincin da za su ci ba ne, da sutura, da in ba su da lafiya ya za su yi. Ba ruwan al'umma da wannan. Ka gaya mai yadda Allah maɗaukin sarki zai bar wannan al'umma cikin arzikinta. Ka gaya man yadda Allah zai bar wannan al'umma cikin amincinta. Masu rauni a cikinku kun ƙi ku taimake su, sai dai masu ƙarfi ne kullum ake ƙoƙarin ƙara masa ƙarfi, a wani lokaci har da dukiyan da ba ta halal ba. Jama'a mun gane, ba a binciken wannan sam. Ƙila ba maki mijinta ne sake da sai ya batta da yara, sai ya tsallake kawai tafiyan shi. A unguwa ana kallon su ta ta wahala, yaran su taso su zama wani abu. A lokacin kuma ta surutu, 'ya'yan wane ne ba. Dama haka aka ce a rayu, wannan ita ce sunnar. An gane, mutum yana da ran shi ma kun ƙi ku taimake shi. To ka auna, suna ganin idanka sun ƙi su taimake ka, ran da ka mutu ne za su taimaki iyalinka? Eh, isa Allah maɗaukin sarki ya kyauta kawai. Waɗannan hadisan ga su manzo Allah ya yi su, amma wanda ya ga dama ne kawai zai aiki da wanda yake so a ciki. Amma jama'a ba su shirya su ba annaba irin wannan yanayin ba. Allah shi kyauta. Hadisi Abi Hurairah ta qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce as-sa'i alal armilati wal miskini, mutumin da yake kai da komowa don ɗaukan ɗawainiyar mata waɗanda ba su da ƙarfi da kuma talakawa, kal mujahidi fi sabilillah, kamar wanda ya fito jihadin ɗaga addinin Allah ne, awul qa'imin laili, ko wanda ya miƙe cikin dare yana ibada, as-sa'imin nahar, wanda yake azumi da yini. Ma'ana wanda yake tausayawa da tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi, to daidai yake da wanda kullum dare sallah yake yi da rana kuma yana azumi. Mun gano wannan? Ko kuma wanda ga azumin ga sallan dare kuma da takobin jihadi a hannun shi. To wanda yake tausaya ma masu wannan ƙaramin ƙarfin, tafiyansu ɗaya.
To kaji abin da annabi ya faɗa. Akhrajahu al-Bukhari. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 69, kitabun nafaqat, babin farko, babul fadlin nafaqati alal ahli, babin da ke bayani akan falalan shi da iyali. Mun gane? Ni ga sa abin da ke ɗaure man kai da mutane ne. Eh, yanzu annabi ne bai ke wannan hadisin, matan da aka mutu aka bar su da yara a taimake su. Wannan hadisan ba suna nan fa. Kuma shi sai aka ga haka ya ƙara rayuwan shi, simalul yatama ismatul lil aramili, haka ya riƙa taimaka ma marayu da kuma wa matan da suka rasa gata. Duk manzon Allah wannan ya riƙa yi, kuma ya ce dole a taimake su. Yau sai aka waye gari ga wasu jama'a, harkan nan ba fata su ba ne, tsintanta suka yi a banza. In ka fassara ma Bahaushe, sun tsinci dami ne a kala, a banza suka tsinta. Laysa min kaddihim wala min kaddi aba'ihim. Kun gane? Sai aka waye gari ga yataman nan, ga armilan nan, za a waye gari a ce za a ba su shinkafa da mai. Kuwa kuke ba iyalanku? Shine tambaya. Haka kuke ba iyalanku? Ka ji wani makaryaci wai ya sa lasifika yana cewa muna ba su shayi. Ka ji ba ƙauyen banza, sai bayan mutuwar malam ne fa fara shan shayin shi. In ban da tozarci da wulaƙanta iyalan mai gidanku, ya kamata ka sa lasifika kana faɗin wannan maganar? Yau da barin sa aka ya ce ku je ku yi kwadugo, ya mutu bai bar komi ba, ku taimaka ma iyalan shi, na rantse da Alkur'ani ba wanda zai a cikinsu. Watsewa za su yi, ko labarinsa ba za ka ji ba, ko labarinsa ba za ka ji ba, kowa gaban shi zai yi. Kuma duk waɗannan abubuwan a ce a yi shiru. Shi shugaban na ƙoƙari ya yi, su kuma sun tare sun ci a ya face kar a taimaki kowa. Ok, duk waɗannan hadisan ya ce kar a aiki da su kenan. Da sun san muguwar maganin da suke faɗa, kun gano wannan da kyau ko? Tsinannu da ba su faɗe shi ba. Waɗannan hadisan na annabin shi da ya ƙare rayuwan shi aka kashe shi kan tabbatar da waɗannan hadisan. Kuna son ku ce ya ce kara aiki da magana annabi kenan sai maganin shi. In wannan kuke nufi za ku zama arna, ku yi hankali wallahi. In wannan, ni na san ku jahilai ne, sai dai jama'an gari ne ba su san wannan ba, ba ku san waɗannan hadisan ba ne. In ko kun sani to ku ashabul ahwa'i ne. Kun gano sai ku zaɓa ɗaya daga cikin ramukan guda biyu ku faɗa ɗaya. In kun sani antum ashabul ahawa, in ko ba ku sani ba to ku jahilai ne. Fa in kunta la tadari fa tilka musibatun, wa in kunta tadari fal musibatu a azamu. Allah ya kiyaye. Babu fadli bina'il masajidi. To wancan hadisi ya ce as-sa'i allazi yazhabu wa yaji'u fi tahsili ma yanfa ma yunfiquhu. Abin da kai ka je kai aikin gwamnati, albashinka ka cire ka ba su, ka je kai kwadugo, kai noma, kai kabtu, mun gane, kai dako, ka ɗauki siminti kwangiri, ka samo kuɗi ka kawo masu. Haka ba yake nufi. Ba nasin da aka mutu aka bari kai masu ba, wannan ba ka da ladan komi. Wahalanka guminka ake magana. Kun gane? To shine sai mala yake cewa wal muradu bisayi alkasibi lahuma, wanda yake hada-hadan neman masayin da za su rayu. Al'amil alma'unatihima, wanda yake ƙoƙarin ɗaukan ɗawainiyansu. Wal armila, mala ya ce malla zauja laha, ita ce wanda ba ta da miji, sawa'un kanat tazawwajat amla, bayan da mijinta ya kwanta ya mutu ta yi auren ko ba ta yi ba. Mun gane? Ni mamakin mutanen nake yi, wallahi malam, mamaki nake yi, wai da ma wai za a ce waɗannan malamai ne.
Simple karatu na yin islamiyya ba san shi ba. Yanzu wannan karatu ne? Hadda za a ce wanda ake ce mai shark, sai dai shark mai cinye haƙƙin mutane a cikin ruwa. Mun ga sai dai wannan shark ɗin, amma dai ba shark na malanta ba. Mun gano wannan da kyau. Mala ya ce wakila hiyar lati fara zaujaha, wasu ka ce hadda wanda ma mijinta ya sake ta. Qala ibn Qutayba summiyat armila lima yahsulu laha min al irsal. So da ita kawai an batta ne ga ta nan ta nemi yadda za ta rayu. Wa huwa al-faqari wa dhihabi azad bi nafaqati zawj, shine duk wani ɗaukan ɗawainiya da miji yake mata yanzu ba ta samu. Yuqalu armala ar-rajulu idza fana zadahu, shi ma namiji yana zama armil, shine idan guzurin shi ya ƙare bayan da ya iya. Ba ka gane in guzuri ya ƙare bala'i ne, sai naka ya ƙare. Ran ne za ka gane inda aka sa mu gaba. Allah ya sa mu dace. Babu fadli bina'il masajidi, wannan babi zai yi bayani dangane da falalan gina masallatai. Kun gane wannan? Masallaci yana da falalan gina shi, sannan masallaci yana da haɗarin gina shi. Za mu tattauna wannan duka. Hadisu Usman bin Affan an Ubaidillahi al-Khawlani annahu sami'a Usman bin Affan yaqulu inda qawlin nas fihi hina bana masjidar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ubaidillahi al-Khawlani ya ji Sayyidina Usman yana jawabi, ya ƙulu inda ƙaulin nasu fihi, sanda ya ji mutane suna ta tsegumi, suna ta cece kuce a kan shi, hina bana masjidar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sanda ya gyara masallacin Annabi. Haka za ka fassara bana, masallacin ne ya gyara. Ya ce innakum aksartum, Usman ya ce kun yawaita maganganu. Wa inni sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, ni na ji annabi yana cewa man bana masjidan, duk wanda ya gina masallaci yabtagi bihi waje Allah, yana mai neman yardan Allah da abin da ya gina, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah zai gina mai irin sha aljanna. Yanzu wani hadisi da al'imam ko ka ce Sayyidina Usman ya kawo, ya kawo ne ka gina iftida'an ko ka gyara wanda ake da shi a da. Ya yi istishhadi da shi da gyara wanda ake da shi a da ne. To za kuma mu ji falalan wanda ba masallaci a wajen kwata-kwata ya gina, sannan mu ji haɗarin wanda akwai masallaci a wajen kuma ya zo ya gina wani. Na biyun ya zama darar kenan, shine wanda ƙur'ani ya hana. To sai a ɗauko wannan falalan saboda jahilci da duhun kai sai a loda a nan. An taɓa haka? Kamar falalan salati ne, sai ka ɗauko falalan salati ka sa mana annabi, duk wanda ya ƙirƙiro nashi sai ka ce to ya je ya nemo kuma falalan annabin da zai mai falala shi kuma. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi a littafi na 8, kitabus sala, babi na 65, babu man bana masjidan. Ga sha ƙasa mala ce hina bana ai arada an yabni masjida Rasulullah, lokacin da ya nufin gyara ga masallacin Annabi, bil hijaratil manqusha, ta hanyar duwatsu wanda aka yi makwalliya. Mala ya ce wal qissa wa yaj'alu wal qissa, ai mai shafe da farar ƙasa, wa yaj'alu umudahu min al hijara, sannan filolin kuma ai masu ginin dutse, wa yaskafahu bisaj, kuma saman ai mai rufi da katakon dabino. Wa ka ya sunan shi wannan, tuna man sunan abin da ake na daɗin nan, ɗakin ɗin da soro, a rufe shi da soro ba zarban dabino ba, sai kuma a zo cikin sai a mai kamar silin ba ganin ƙasan. Kun gano wannan?
Wa kana zalika sanata 30 min al-alal mashhur, shekara 30 bayan hijira yi wannan. Walam yabni al-masjid insha'an, ba wai gefe ya koma ba fa ya je kera wani masallaci kusa da na annabi, ba wannan yayi ba. Wa inna ma wasamahu wa shayyadahu, ya ƙara tsawon ginin ne sai ya gyara masallacin. Kun gano wannan abin da yake nan jama'a suke ta surutu. Aksartum da ya ce ai alkalama fil inkari alama fa'altuhu, yawaita magana da kuka yi akan aikin Usman. Yabtagi bi ai banal masjida, ya gina masallacin don Allah, ai zatihi ta'ala talaban limardatuhu, ya yi don neman yardan Allah, la riya a wala sum'a, ba don a gani ko a ji ba. Wa qala ibn al-Jawzi man kataba ismuhu ala al-masjid alladhi yabtanihi kana ba'idan min al-ikhlas. Yace duk mutumin da ya gina masallaci sai lallabo kuma sai ya rubuta sunan shi, ya ce to wannan ya dan nisanci ikhlasi gaskiya. Kaga dai bai ce ba ikhlasi ba, ku gane. To amma ya halatta a ce masallacin wani masallaci ya zama yana da suna, ya halatta. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.